Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kuna tare da Alhuda Foundation 313 TV. Sunana Murtada Umar Ishaq. Yan uwa masu kallon mu, muna ci gaba da kawo muku shirinmu daga nan Alhuda Foundation 313 TV, wanda kamar yadda kuka sani cewa muna cikin watan Rabi'u Awwal, wata mai alfarma, watan da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a yau za bincikenmu zai kasance ne akan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga bakin Imamu Ali alaihi salam. Duka dai za mu ci gaba da sauraron wannan bincike ne daga bakin Malam Nuruddin Ibrahim. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعجل فرجهم. A wannan zama ɗin za mu yi ƙoƙari mu kawo wata kalma ta wanda ya san manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fiye da sauran halittu, shine wato Imamul Muwahhidin, Amirul Mu'minina Ali alaihi salam. Za mu ciki wannan zama ɗin da shi, shine wasu maganganu da ya faɗa ko da a gurguje da za mu faɗa kamar haka, cewa wato ma safaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ahadan qattun fana za a yadahu. Mun faɗi wannan a baya cewa manzon Allah bai yi musafaha da wani mutum ba, wato ya sallama da ya suka haɗa hannu da wani mutum ba, ya zama shi ne ya fara cire hannun shi, face sai in wancan ne ya zama ya fara. Sannan kuma wani bai taɓa zuwa wajen shi da wata buƙata ba ko wata magana ba, ya zama manzon Allah ya tafi ya bar shi, face ya zama wannan mutumin shi ne ya fara tafiya, wato ya gama yanzu maganganun shi ne, sun gama maganganu ne sannan ya tafi. Sannan kuma har wa yau daga cikin halayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta bakin Imam Ali shine wani mutum bai taɓa jayayya da shi a magana ba, face sai ya zama ya yi shiru, ya ƙyale shi, ya rabu da shi. Sannan kuma ba a taɓa gani ba ya miƙe kafan shi tsakanin waɗanda ya zama suke tare ba. Sannan kuma har wa yau wasu al'amura guda biyu ba su taɓa zuwa mai ba, wato ba su taɓa zuwa gaban shi ba, face sai ya zama ya ɗauki mafi tsananinsu, wato ya ɗauki mafi wahala daga ciki. Sannan kuma wa ma akala qattun muttaki'an hatta faraka duniya, wato ba a taɓa ganin shi yana cin abinci a kwance ba ko a rigingine har ya zama ya bar ita wannan duniya din, sallallahu alaihi wa alihi. Sannan kuma wa masu ila shay'an qattun faqala la, ba a taɓa tambaye shi wani abu ba ya ce kawai a'a, ba zai ba da ba ko ba zai ba. Sannan kuma wa ma radda sa'ilan hajatan illa biha, bai taɓa mai da wani mai buƙata ba face ya ba shi wannan buƙatar tashi, au bi mai surin min alƙaul, ko kuma wani zance mai daɗi, ya gaya mai zance mai daɗi. Wa kana akhaffan nasi salatan. Sannan yana da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama shine mafi ɗaukan ƙaramin lokaci, wato mafi sauƙin sallah wa mutane. Wato ba ka zo ka ce yanzu sai na ja Suratul Baqara na gama ba, na ja na te can na ɗauko wasu surori, na yi dogon ruku'u, na yi kaza, na yi kaza. Manzon Allah yana da sauƙi a wajen sallah wa mutane. Sannan kuma wa kana aksar nasu khutbatan, wato biyin dogon huɗuba shine yafi mutane yin huɗuba wadda take gajera. Sannan kuma shi ma'abuci wanda aka sani ne da ƙanshi idan ya tunkaru. Sannan kuma ya kasance idan yana cin abinci da mutane, shine farkon wanda zai fara cin abincin don ya zama mutane sun ci, saboda in bai fara ba zai zama ba za su fara ba su ma. Kuma shine ƙarshen tashi, saboda kada ya zama da ya tashi kowa ma ya ce to tunda Annabi ya tashi muwa bari mu tashi haka nan dai. Sannan kuma har wa yau a wajen cin abincin nashi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine wa kana idza akala akala, ya zama idan yana cin wani abinci Mimma yalihi, yana ci ne daga abin da yake gaban shi, wato irin abin nan da ake yi a ce ka ci gaban ka ne, wato kada ka ci gaban wani, daga cikin ɗabi'un cin abinci kenan. Sannan kuma wa idza shariba shariba thalathata anfas, wato idan zai sha kuma yana makwalwa uku ne, wato yana sha sau uku ne, wato yakan sha ruwa ya aji, ya sha ya aji, wato yana numfasawa sau uku kenan. Wa kana ya musulma a massa, wato yana shan ruwa ne haka a hankali kwance, yakan ja ruwa, wato ba yakan yi wala yu abbuhu abban, wato ba wai yakan zo in ya ɗaga sai dai irin shan lemun da muke, in ka ɗaga sai dai ka aje kwalbai kwal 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 kwal, ba ta nafusi, wato ba ka sha ka ɗan aji ka ƙara sha, ba irin wannan muke ba, kawai muka ɗaga sai ya ƙare. Shine wala ya ubbuhu abban, bai irin wannan shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wala yu'ti illa bi yaminihi, sannan bai badawa sai da daman shi. Wa kana shimaluhu lima siwa zalika, saboda haka hagun shi kawai yana amfani da ita ne daga na wani abin da ba waɗannan abubuwan ba. Saboda me? Wa kana yuhibbu tayammuna fi kulli umurihi, shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana son dama a dukkan lamuran shi, wato yakan fara da dama ne. Fi libsihi, shin a tufafin shi, wa tana'ulihi wa tarajjulihi, haka yake, wato a wajen sa takalmin shi ne, a wajen fara tafiyan shi ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallam duka yana farawa da dama ne. Wa kana idza da'a da'a thalathan, sannan in yayi kira su uku yake yi. Wa idza takallama takallama witra, na yana magana ne su ɗaya, bai dinga ya dinga naci, ya ta magana ya ta maimaita abu guda. Wa idza sta'adhana ista'adhana thalathan, sannan idan zai nemi izini yana yi su uku ne. Ga misali kila yanzu ka zo ka ƙofar ɗakin wani ko ƙofar gidan wani, assalamu alaikum, kai shiru, assalamu, irin wannan yakan yi su uku ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa kana kalamuhu faslan yatabayyanuhu kullu man sami'ahu, sannan kuma manzan Allah zancen shi dalla dalla yake yin shi, sala sala, yana bayyana shi ga ko, wato yana bayyana ga duk wanda ya ji shi, wato bai bukatan yanzu sai an ce me ai kaza ai kaza ai kaza, ai yakan yi bayani ne irin wanda kowa yake ganewa. Sannan wa idza takallama ru'iya kan nuri yakhruju min baina thanayahu, sannan idan yi magana ana ganin wani haske yana fitowa daga abin nan wushirya, wato daga wushiryansa, wushiryan da yake da shi guda biyun nan. Saboda haka haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake. Kuma sannan wa kana nazruhu lahzu bi ainihi, wato bi ainihi ko bi ainihi duk ɗaya ne, cewa sannan kuma kallon shi yana yi ne lahaza da idan shi, lahaza lahaza yake raba, wato kama abin da muka faɗa baya cewa yana raba kallon shi tsakanin sahabban shi. Wa kana la yukallimu ahadan bi shay'in yakrahuhu, sannan bai magana da wani abin da yake ki. Sannan kuma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda yake aka faɗa nan cewa shine yana tafiya irin tafiya wadda kamar ta mai sauka aka daga dutse, haka tafiyan shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam take. Sannan kuma yana cewa inna khiyarakum ahsanukum akhlaqan, wato mafi zababben cikin ku shine wanda ya fi ku ɗabi'u, wato ya fi ku kyakkyawan ɗabi'a. Wa kana la yadhummu dhawaqan, sannan baya zargin abinci, wato da wani abin da aka aje wanda za a ci ko za a kai baki, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya zargin shi. Wala yamdahuhu, kuma sannan baya yabon abinci kamar yadda muke yi, ka zauna kai wannan abincin ba dan takaitawa da na ba da misalsalai sosai akan wannan. Sannan kuma wala yunazi'u ashabahul hadith, sannan baya gardandamin magana da sahabban shi. Wa kana al-muhaddithu anhu yaqul, sannan shi mai magana wato Imam Ali alaihi salam kenan akan shi yana cewa lam ara bi aini mithlahu, ba da ido na dai ni ban ga wani kwatankwacin shi ba, qablahu wala ba'dahu, kafin shi ko bayan shi. Shi yasa ma wani mawaƙi yake cewa kullul qulubi ilal habibi tamilu wa mai bidhalika shahidun wa dalilu.
Amma dalilu idza dhakartu Muhammadan sarat dumu'ul ashiqina tasilu, hadha rasulullahi, hadha Mustafa, hadha li rabbil alamin khalilu. Wato wani mawaƙi yana faɗin waɗannan baitoci ɗin ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma sai ya zama wannan magana ɗin ko wannan zinariyar magana da Imam Ali alaihi salam ya faɗa, lallai abun mai ta'ammuli ne sosai a cikin abubuwan da ya faɗa. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu kwatanta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi kamar yadda yake a cikin Alkur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana: walakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Cewa a gare ku akwai samfuri, wato akwai abun koyi a gare ku ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kama hannunmu wajen ƙoƙarin kwafa ko aikata ko koyo ko kwatanta abin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama ya siffatu da shi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A nan za mu dakata, sai kuma zama na gaba idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin shafukanmu da ke yanar gizo, kamar YouTube channel ɗinmu mai suna Alhuda Foundation 313 TV, ko kuma shafinmu da ke Facebook mai suna Alhuda Foundation. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.